Kuma ƙaddarar juna ne. Sanki wani al'amari ne wanda ban san sanda ya zo zuciyata da kuma rayuwata ba. Sanki wani iko ne daga Allah wanda ban san yadda zan misalta shi ba. Amma ki sani, girman soyayyar da nake yi miki tamkar girman duniya ne. Kina yi min kama da damusa wajen kwarjini. Kina da haiba ƙwarai a ido da zuciyata. Ina da juriya akan komai, amma na kasa galaba akan sanki. Why? Me yasa?
Abokina, dan Allah ina so ka raka ni wani wuri mai muhimmanci sosai.
Ai ba damuwa ba, sai kin yi magiya ba, ko ina ne ai zan iya raka ki.
Wallahi ina alfahari da kai, abokina.
Siyama, na ce in tambaye ki kuwa. Wai sai yaushe ne zaki sayan mana da jarumin naki wanda za mu sha biki da shi?
Jarumin biki kuma? To ai idan lokaci yayi kai na ba zaɓi, duk wanda ka kawo min shi za a yi da shi. Don haka ko gwamnan garin nan ka kawo mana shi zai mana waƙa.
Kin tabbata?
Abincin nan ya min daɗi sosai.
Okay, to ina zuwa. Hello?
Jin zan yi rayuwa idan babu ke. Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke. Ba ta yadda zan iya moruwa idan babu ke. Komai zan na rayuwa ni yayi sai da
'Yan mata a dangare. Barka da wannan lokacin mai tsada. Ina ta hango ki, ina ta sassan ki je ba sai na duba duba kiki. Ni za ki duba, kin gane? Ina kallon zaban ki, kin san me ya faru? Wata da kaci da ta to ta sitiya min zuciya ta. Kin san menene? Soyayya ce.
So sirrin zuciya.
Ya haɗu a Allah kamar ake haka. A fice kike ba gaja bace ke kice duk ba ki gane ɗaya lissafin nan, kin gane ba ki ci. Aiki aka ne da sai ka ce me a jikina ko ɗaya turare na kaɗai kamsin sa ya isa ya saki waɗa ta ne, kin gane ba ki same.
Kar ka sake ka ƙara matsowa inda nake, kana ji na ko? Ni wallahi ba irin wannan gajojin matan ba ne.
Kika mare.
An mare ka ɗin.
Kika mare.
Nama.
Ai! Ki Mace ce ya ta mare ni.
Hawa. To menene a ciki? Haƙuri za ka yi, baka ganin mace ce kuma ɗan miƙiƙiya.
Wallahi ko jaririya ce na majama bai taɓa mare
Kai, haba haba bro, haba bro, da Allah ka yi haka da kai.
Allah saurara.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Mata ce fa.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ta ci darajar kasancewar ta macen, ka ƙyale ta.
Ba ta darajar ta.
Ka yi haƙuri, ni na roƙe.
Ba ta sake marin wani.
Ka yi haƙuri ka ƙyale ta, yi haƙuri dan Allah, ya haƙuri, ya haƙuri.
Sa mai gida bai kamata a ƙyale ta.
A'a, a ƙyale ta.
Ni aka yi.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Aka yi min dan uwarka, me yasa baka ɗau?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ware ba wai na haƙura ba ne ba.
A'a, shikenan, shikenan.
Hajiya, ya garin? Lafiya ƙalau wallahi. Ok, magana kayan nan ba? Sai na je ki. Aha. Ba damuwa, na gode. Ok, to ba damuwa, za a kawo insha Allah. Yaushe za ki zo? Ok, to ba matsala, Allah ya nuna mana. To ba damuwa. Na gode sosai. Insha Allah jibin. To ba damuwa. To shikenan. Siyama. Kai. Duk da akai wannan yarinyar ba lafiya ba. Wani abu ya faru.
So sirrin zuciya.
Siyama, wai me yake faruwa ne? Na ga kin shigo ɗaki kuma baki sallama ba.
Al'amin ne.
So sirrin zuciya.
Ku dai har abada ba za ku zuwa lafiya ba. Ban taɓa ganin kun zuwa lafiya ba, dole sai kun yi faɗa a junanku.
Umma, ni ma ban san me yasa Al'amin yake tsananin kishi a kaina ba.
To ko dai Al'amin ɗin sanki yake?
A'a, Na yake ba. Ai ya ɗauke ni tamkar ƙanwarsa, ni ma na ɗauke shi tamkar yayana. Ban san me yasa yake mugun kishi a kaina ba.
To wannan lamari dai. To Allah ya shige mana gaba, Allah ya haɗa kawunan.
So ne sirrin zuciya, na rasa yaya zan bayyana. Kullum akan ta sai shan wuya nake. Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke. Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke. Ba ta yadda zan iya moruwa idan babu ke. Komai zan yi rayuwa ni yayi sai da ke. So sirrin zuciya.
Hello? Eh anti, ga nan yanzu nake shiryawa nake, ga nan fitowa yanzu. Ina zuwa yanzu nan.
San da ƙoƙari.
To gashi komai ya kammala.
Mutum ma na ga yanzu bai fito ba.
Eh, ni yanzu tunanin da nake ma ko sai na je na sake kiran shi.
Assalamu alaikum. Lafiya lau a jaban gidanmu. Wato kai dai koyaushe in za a yi breakfast kai ne na ƙarshen zuwa ko?
A haƙuri, ya za a gyara?
Haka dai. Tatsuniyar gizo dai ba ta wuce ta koki. Kullum za a gyara, za a gyara, gyaran kuma ya gagara.
Abincin nan ba zai ci ba. Sai an jima gaskiya.
Ba yanzu ba.
Saboda me?
Wannan shine best food da Siyama take so. Dole sai na kira wata a waya tukunna zan ci, ni sai an jima zan ci. Hello Siyama. Albishiri.
Goro. Fari ƙyal.
Amma fa kisan al'amarin su burge ne. Bauta da ƙawance aka koma aminci, yanzu kuma an zama 'yan uwa.
Haka ne. To ai baka sani ba. Ni kaina da kake gani ba ƙaramin daɗi nake ji ba shaƙuwar da suka yi saboda yadda suke tafiyar da rayuwarsu. Kuma yanzu ka duba ka ga abin da za ka duba ka gani ta dalilin wa'annan yaran fa mu kanmu fa mun zama 'yan uwa, an zama dangin juna yanzu.
Haka ne? To Allah ya tabbata min da alheri.
Oh wow! Seriously? Oh, my favorite. To ina nawa? Haba! Wallahi gani nan zuwa yanzu yanzun nan.
Su siya manya. Wannan murna haka sai ka ce wanda aka yi albishir da kujera haji?
To ba zan ce dai yafi kujerar maka ba, amma kin san menene wani albishir aka yi min?
A'a lalle kya yi murna.
Anti ni zan tafi.
To shi kenan.
Abokina? Ka san fa wallahi an daɗe ba a haɗu ba da wannan favorite food ɗin. Tuwon shinkafa da miyan egusi soup.
Ina zuwa.
Kun ga ka san?
Bari na tokare ki ta nan kai ki faɗi.
Kai? Me kake tunani wai santi nake?
To ga alama nan.
Ni ba santi nake ba. Ni dan kawai ya min daɗi ne kuma ka san an daɗe ba a haɗu ba. Idan da ba ma tuwon shinkafa ba ne da miyan egusi, wallahi da tuni na tashi na daina saka waɗannan lomomin. To wai me yasa baka cin abinci?
Ina ɗan ƙirga adadin yawan lomomin ki ne tukunna zan ci ne ni. Ah, ya kika aje?
Kullum akan ta sai shan wuya.
Adadin lomomina. To ni ba zan sake ci ba in baka ci ba.
A'a to shikenan mu ci. Mu ci.
Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke.
Ka san fa? Ka san lagona ne shi yasa kake cutuwa ta.
Farin cikin zuciya zai
Wallahi.
Da ba don haka ba, da ba za ka mun abubuwan da kake min ba.
samu ne inda ke.
Wallahi.
Ba ta yadda zan iya moruwa idan babu ke.
Ai sai ka daga kana ta saka lomomi.
Komai zan yi rayuwa ni yayi
Siyama.
Na, Alhaji na.
sai da ke.
Lafiya lau. Ba gajiya.
Ya mutan gida?
Sirrin zuciya.
Lafiya lafiya. Ya mutan gidan?
Lafiya ƙalau, sun ce ma in gaida ku.
To muna amsa.
Bari na raka na.
Ni zan fita.
To a da lafiya, Allah kiyaye. Kiyama, kuna nan yana ta miki surutu ko dan na san shi da zance a gurin shi kamar ya haɗi rediyo.
Kamar kin sani.
A, ni da na sani?
Sarkin takura ba, kowa ya san shi ai.
So sirrin zuciya. Na rasa ya zan bayyana.
Alamin, na kaman bakinka akwai magana.
Gaskiya ne wallahi akwai.
Kai Alamin, shine ka kasa gayan?
Wallahi Allah.
To, kana matsayin ƙanina, wa kake da shi banda ni?
Shopping ne daman nake dan so zan dan je.
Kar ka damu, ka shiga ɗaki, in ka shiga akwai wani drawer tawa, ka buɗe ka ɗauki iya kuɗin da kake so wanda kake ganin zai ishe ka. Ka ji ko?
Ya nake yi.
Yawa, yawa.
Da lafiya.
Na rasa ya zan bayyana. Kullum akan ta sai mai shan wuya.
So, abokina, faɗa mini sirrin farin cikin nan mana, dan na ga ka dawo sai wani fara'a kake.
Eh? Albishirinki.
Goro.
Yau zan je shopping.
Oh.
Kin san daman kwana biyu na daɗe a gida a jibiye. Yau zan ɗan fita in je in ga 'yan mata kyawawa.
Dama abin da aka iya kenan.
Allah ya baki haƙuri. Mai ɗaukar wasa nake miki, sarkin kishi.
So sirrin zuciya.
Kishi. Kishi fa ka ce. To ni bari ka ji in gaya ma. Wallahi ko a kasuwan makiya ne aka kasa ni, idan ba su siya ba dole su yaba ni.
Da wasa nake miki ƙawata. Ni na san ke kyakkyawa ce ajin farko, ba wanda ya sai ce baki ba.
To shi kenan, ya isa.
Tare za mu je mai.
A haba da ni?
Tashi zan yi ma yanzu na je na shirya in fito daga nan sai can. Bara in je shi.
To ka je ka shirya.
Shi ne ma abin da nake. Bara in shiryo mu fito kawai mu wuce.
Ka ci wani wai ka tafi kai kaɗai, wallahi tare za mu ci.
Kullum akan ta sai shan wuya nake.
Abota tun ta yarinta, aminta tun ƙuruciya. A yi wasa, a yi dariya, a ɓata, a yi fushi, a shirya. Saboda mu dolen juna ne, kuma ƙaddarar juna ne. Son ki wani al'amari ne wanda ban san sanda ya zo zuciyata da kuma rayuwata ba. Son ki wani iko ne daga Allah wanda ban san yadda zan misalta shi ba. Amma ki sani girman soyayyar da nake yi miki tamkar girman duniya ne. Kina yi min kama da damusa wajen kwarjini. Kina da haiba ƙwarai a ido da zuciyata. Ina da juriya akan komai, amma na kasa galaba akan sanki. Me yasa?
Na rasa ya zan bayyana. Kullum akan ta sai faman shan wuya nake. Ki tausaya, daure ki tausaya. San ki ba shi da magani. Zuciyata tana ta bugu, ke ce sanadi. So sirrin zuciya, so sirrin zuciya. Junan mamurke da ni da ke banda jayayya.
Wow! Excellent! An ga ya biya kuɗin ɗinki. Ka ga yadda ka yi kyau kuwa?
Allah?
Allah wallahi.
Sai dai ban gode ba.
Me yasa?
Saboda na san zolaya ce ai.
A'a, ni wallahi ba zolaya ka nake. Ah, na ce in tambaye ka mana. Me yasa baka so ina shiga ɗakin ka?
Saboda ɗaki na sirri na ne.
Oh, Dama akwai hijabi tsakanina da kai?
Ba haka ba ne. Lokaci ne, kada ki damu, ba wai ina nufin wani abu ko a'a, ba komai. Lokaci ne, idan lokacin yayi zaki dinga shiga.
To yaushe ne?
Da ke kaɗai na saba,
Aha, anti.
kuma da ke
Masha Allah.
Kin ga mutum ko yayi a can a can?
Na fita kyau ko?
Wuce nan.
Hannu na ki kama.
Ye, ina za a kuma haka?
Shopping za mu je.
Shi ne aka ɗau irin wannan wanka haka? Sai ka ce wanda za ku gidan biki ko suna?
Ƙoƙo na san ki
Lallai.
To, mu je ko?
gashi hannuna na riƙe.
To anti, sai mun dawo.
Sai mun dawo, anti.
To a da lafiya, Allah ba da sa'a, sai kun dawo. Za a taɓa gane tsakanin su. Wayyo Allah.
Kin gane? Wannan abin da yake gani kamar kwai ɗin nan. Ah? To ina ta yi? Siyama! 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 Siyama!
Na'am.
Na kika ce?
Ka gani wallahi na tsaya daga can ina dan duduba wasu abubuwa, wani ne wai kawai wai in bashi namba na, ban san daga inda yake.
Kin bashi?
Ta ya za a yi in bashi namba? Ai ban bashi.
Yana ina? Mu zo mu je ki nuna min shi, mu je.
A ba sai mun je mana, zan duba wani abu can ne kawai ka bari.
‘Yan mata kar ki guje, ni da ke kaɗai na yarda, kuma na yarje. Ke ce masoyiyata, hasken idaniyata,
Ina kwandon ne?
kuma abar yabata. Kan san ki yanzu na yo nisa, da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi tarayya. So sirrin zuciya, so sirrin zuciya, so ne sirrin zuciya. Na rasa yaya zan bayyana, kullum akan ta sai shan wuya nake. Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke. Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke.
Alamin. Alamin, ya haka dai? Na shiga ɗakinka na ga hotunan Siyama ko ina a lillike, kuma ka ce ba soyayya kuke ba, ya irin wannan haka?
Anti, zo ki zo na yi magana. Zauna mu yi magana.
Magana doguwa ce kenan.
Gaskiya ne.
To, ina jin ka.
Wato dama anti, abin da yake faruwa shine akwai alƙawarin da nake so ki min.
Alƙawari kuma?
Ina son ki riƙe min shi ba tare da kin sanar da kowa ba.
Shi ne alƙawarin?
Shine.
To na yi.
Dama abin da ya faru shine dalili biyu ne yasa ban sanar da Siyama ina son ta ba, amma gaskiya ina son ta. Dalili na farko shine ba na so na sanar da ita yanzu, ban daɗe da gama makaranta ba, ina so na ɗan samu aiki tukun mai ƙarfi wanda ana fito da maganar za a yi aure. Dalili na biyu kuma wani sirri ne a rayuwata, amma lokacin sanar da ke ya kusa, nan gaba kaɗan zan sanar da ke.
Al'amin kenan. Ni ko sai nake gani da fitowa kai fili ka gaya mata gaskiya. Saboda ni wannan labarin naka gaba ɗaya akwai yarinta a cikin shi. Kuma ni gaba nake hange maka. Kar fa a zo a samu wata matsalar nan gaba.
To, sai nake ganin kamar Siyama ba za ta yi min haka ba.
Al'amin kenan, haka kake gani?
Kamar ba haka ba ne, shi ne na ce alƙawari ne shi.
Kamanninka sun nuna mun komai. Ka san shi so wani abu ne, lokacin shigarsa ba ka sani, kawai sai dai ka ji shi a jikinka yana maka yawo. Abokina, ka faɗa min me yake faruwa.
To duk ba haka ba ne, baka san ka ba. Ba soyayya muke ba, kuma ni ba santa nake ba.
Zo na kaɗa nan.
Mutunci ne a tsakaninmu.
To idan ba santa kake ba, menene naka da zaka dinga jin haushi don wani ya kula ta? Eh?
To, ni ma dai haka na ji kawai, ban san dalili ba. Amma ni dai na san ba soyayya muke ba. Matsayinta na yadda muke da ita, in ba ni kanwata nake ɗaukar ta.
Idan kuma kana magana wai kanwarka ce, to ni ma ai kanwata ce. Da Allah malam, santa kake, gwara ka fito fili ka faɗa mata santa kake, amma sai ka ba abu a ranka duk gashi nan ka fara zama wani iri.
To shikenan, shikenan, na ji. Santa nake.
Santa kake yi?
A to ya kake son ce ma?
To shikenan.
Na ce ma ba soyayya muke ba. Na ce ma ba santa nake ba, sai juya abin nan kake. Ni ba soyayya muke ba, kanwata ce, ƴar uwata ce.
Yanzu santa kake dai ko?
Ban sha haka.
Za ka iya faɗa mata ko ni zan faɗa mata?
Ka gaya mata me? To je ka gaya mata.
Kana santa?
Je ke kawai shikenan dan ka ce ba santa nake ba abokina. Ba soyayya muke ba.
Abokina, wannan lokacin ya wuce da Allah, in kana son mace kawai ka faɗa mata.
So ne sirrin zuciya.
Alamin.
So sirrin zuciya.
Dama ina so maka magana. Kaga dai mu bi iyayen suka haifa ko?
Gaskiya ne.
Kuma sannan suka bar mutane. Lokacin da su rasu sun sana musu alƙawari akan ba zan yadda wata buƙata ta ƙarfin ka ba. Kuma alhamdulillah daidai gwargwado ina iya bakin ƙoƙari.
Ka yi sama da haka ma yaya. Babu abin da zan ce maka sai dai kawai Allah ya saka da alkhairi.
To abu ɗaya ne ke damuna. Akwai wani buri nasu guda ɗaya wanda ban samu cikawa ba, shine kuma in aurar da kai. Kaga lokaci yana wucewa, kwanaki suna tafiya, watanni na shuɗe. Shin kana da zaɓi?
To, ba haka ba ne, akwai abu guda ɗaya ne shi ne dama. Kaga tun ina ƙaramin yaro, kai ne kake ta kula da ni kuma yana maka ni. Babu abin da baka yi min ba. To, idan ya kasance kuma na yi aure yanzu ma kuma an ƙara ɗorawa duk kai ne za ka yi ta wahala da ni. Shi ne nake ganin tunda na kammala karatu, dan na samu na ɗan samu aikin yi, kaga ina ga abin zai ɗan fi, kaga sai kai ma nauyin zai ragu daga kanka yaya.
Eh to kuma gaskiya wannan kayi tunani. Ka gane? Sai dai mu ce Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Dama shi ne tunanin su.
Na gode sosai. Ina son.
Wace ce?
Ina ƙauna.
Hello, ban gane ba, wace ce?
Ah, no. Wani ɗan abu ne ya faru wallahi. Wani abokina ne yake son magensa da yawa shi ne.
Wallahi har ka razana ni, har na ji wani tsoro a cikin raina.
Me yasa?
Ni ma ban sani ba.
Kan san ki yanzu na yo nisa,
Menene ka wani zira min ido sai kallo na kake?
da ke kaɗai na saba,
Wallahi kin san me yasa? Saboda yau biki kyau ba.
kuma da ke
Au, ban yi kyau ba? Duk wannan wankan da na yi da kwalliya? To bari in je in canza.
Ah, no.
jane jane muje.
I'm just okay. Just
Junan mamurke da ni da ke banda jayayya. Junan mamurke da ni da ke
Ya kamata ka je ka sanar da ita sirrin zuciyarka. Kada ka tsaya kallon ruwa kwaɗo ya yi maka ƙafa.
kullum akan ki sai shan.
Za ta amince da kai. Ka je kawai ka gaya mata. Ka je ka gaya mata abin da yake tsakaninku. So ne ba fa abota ba.
Bana jin zan yi rayuwa idan babu ke, ta yadda zan iya moruwa idan babu ke.
Hello?
Komai zan na rayuwa ni yayi sai da ke.
Hello? Siyama?
So sirrin zuciya,
Me ya faru?
so ne sirrin zuciya.
To, za ki je ki.
Saura ki je ki ta kallon maza a gurin. Ki je in kin dawo mai magana.
Abokina, ai ban gaya maka. Ɗazu na ga mutuniyan nan taka ta ci ado, ta yi kyau, duk inda tafi samari kawai kallon ta suke yi.
Da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi.
Ko? Yarinyar nan kyakkyawa ce, ajin farko dole a sa Siyama a cikin kyawawan duniya. Wallahi na tabbata dan da ka ganta zai baka mamaki kai ma, ta yi kyau na gaske. Abokina, lafiya? Me yake faruwa? Abokina, lafiya?
Da ke kaɗai na saba,
Kaina ne yake ciwo.
Subhanallah. Abokina, tashi mu tafi asibiti, ai ba mu zauna ba.
kuma da ke zan yi tarayya.
Ina da magani a gida, gida ya kamata na sha.
Kana da magani?
Gida ya kamata. Idan na je gida na sha.
Tashi mu je.
Fawaz, oh, Fawaz, oh, Fawaz, ah, Fawaz, oh, Fawaz. Eh, gafara in fara bayani hanya ta karkowa ya tare, in na iso taro dukkan makiya na dole na kore. Ku huta, ku huta, na ce ku huta ‘yan amanata, ku huta, ku huta, gayo ku huta ‘yan amanata. In ka riƙen amana to da kai kaɗai zan zaman tare, in kwa ka canja layi za a buga a kwashe miyau ware. Na yi nisa ba mai cin sai dai in ɗaga muku hannu. Fawaz, oh Fawaz. Ban gudu kuma ban ja baya, mai mun farmaki zane tare, wanda na yi magana ya ja da abin da na ce zai gane kure. Wuta ta ɗaukar fansa na ruruwa ta ya zai share, in ka ƙi je ba ka ki gani ba, in ka gani ba ka ga da kyau ba.
Fawaz, oh, Fawaz,
Fawaz, oh, Fawaz, oh, Fawaz, ah, Fawaz, oh, Fawaz.
Na kawo gaisuwa ta gun ogana, ka zamo min inuwa ta banjin rana, ka cire ciwon ruhina, ka maye gurbin dangina, ka haskaka zamanina, ka zamanta malamina, sanadiyar ka ne nake raye, ba zan manta ba, dole ne in je ƙasa in kawo gaisuwa gun sarki Fawaz, ah, Fawaz.
So sirrin zuciya,
Siyama, kina ina ne haka? Ok, ok, ni ma wallahi akwai magana da nake so mu yi da ke.
so sirrin zuciya,
Eh, ina gurin da muka saba haɗuwa, ki zo gurin ki same ni.
so sirrin zuciya,
Eh, ki zo, ina zan jira ki.
zuciya,
Sai kin zo.
so sirrin zuciya, so sirrin zuciya. Na rasa ya zan bayyana, kullum kanta sai faman shan wuya nake.
Ke tausaya, daure ke tausaya. San ki ba shi da magani, zuciyata tana ta bugu ke ce sanadi.
Me kake yi ne haka?
So sirrin zuciya,
Ina ɗan wasa da fulawa ne kawai yawo.
Ba wannan ba, dama na matsi in zo in sanar da kai albishiri na. Amma wanne kace za ka faɗa min?
Na ci girma, fara gaya min naki mace.
Ina wannan taron da na ce za a yi na tsofaffin ɗalibai a makarantarmu? To da aka yi aka gayyato favorite musician ɗina Sani.
Sani?
Sani mana, wannan da ya yi waƙan for what? Waƙan da nake so?
Ok, Sani ya martaba.
Shi Sani A Martaba.
Na gane.
Ya zo ya waƙe, ya waƙe muka cashe kai jiya mun ji daɗin taron da aka yi. Ka san me ya faɗa min? Guess what?
Me ya ce miki?
Ce mun yayi yana so na.
so sirrin zuciya,
Ki kuma sai kika ce masa me?
so sirrin zuciya.
A'a, ni ban sanar da shi komai ba, kawai ce mai na yi zan je in yi tunani akai, idan na yi nazari kuma zan nemi shawara, idan na yi shawara zan sanar da shi. Shi yasa na ce to ni waye ne ma abokin shawara ne sai kai. Sai na ce to bari in zo in sanar da kai. Yanzu kai me ka ce? In amince in ce ina son shi ne ko kuma ya? Duk abin da ka ce shi zan faɗa mai.
Yanzu ke gaya min tsakani da Allah. Tsakani da Allah a zuciyarki kina son sa ko ba ki son sa? In dai kina son sa, ni ma ina son sa.
Gaskiya ina godiya ba adadi. Amma wani albishir ka ce za ka man kai?
Ki bar shi sai wani lokacin kawai. Saboda kin san ni ina da wani ba kar ki jawo shi. Ina da wani abu ne guda ɗaya ne. Na fi so duk abin da za a yi. Kar a ce yanzu kin ga labarin ki yafi nawa daɗi. Nawa bai kai naki daɗi ba, idan na bayar da nawa kin ga kin cinye. Ni kuma ba na son duk abin da za a cinye ni. Next time in na tattaro wanda ya fi wannan daɗi zan kira ki na gaya miki.
Ok, ni wayo za ka min kenan ko tun da na sanar da kai na kai ba za ka faɗa min naka ba.
Ba haka ba ne, ba haka ba ne babe.
Kullum akan ta sai shan wuya nake.
Ina za ki je?
Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke. Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke. Ba ta yadda zan iya moruwa idan babu ke. Komai zan na rayuwa ni yayi sai da ke. So sirrin zuciya, so ne sirrin zuciya, so sirrin zuciya, so sirrin zuciya. Na rasa ya zan bayyana. Kullum akan ta sai faman shan wuya nake. Ke tausaya, daure ke tausaya.
Assalamu alaikum.
San ki ba shi da magani,
Amu alaikum salam.
Ya hutawa.
Wallahi alhamdulillah.
zuciyata tana ta bugu ke ce sanadi.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Na ga sai hutawa kake yi.
Wallahi tallahi sannu.
Oh, sannu Malam Sani.
Kana lafiya?
Normal.
Ya kamata ku samu guri ai ku zazzauna ku.
Haka waye.
A'a ba damuwa. Yauwa na ce batun maganar da muka yi da kai a gurin taro jiya. Kuma ka san na sanar da kai cewa zan je in yi tunani a kai, in yi shawara zan sanar da kai. To ba da kowa na yi shawara ba, face wannan da kake gani a gabanka.
Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke.
Wannan da kake gani shine abokin shawara na.
Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke.
Shi da wanda nake shawara da shi yake faɗa min abin da ya kamata da wanda bai kamata ba.
Ba ta yadda zan iya moruwa idan babu ke.
To a taƙaice shi ne ni, ni ce shi. Shi ya bani shawara akan cewa in amince da maganar da ka zo min da ita.
Komai zan na
Shi ya sa muka zo tare da shi.
Lallai. To idan da kuma a ce bai amince ba fa?
rayuwa da ke zan yi tarayya.
Idan bai amince ba, ai ba zan yadda ba.
Kai? Ka ce yanzu ya kamata in ɗauke shi da muhimmanci kenan. Hallau kuma in kasance ina girmama shi.
Ƙwarai kuwa.
Domin makullin soyayya ta yana a wurinsa ne ba?
Sosai.
Kai Malam Sani.
Wasa take yi maka. Ba haka ba ne, itan ƙanwata ce kuma ‘yar uwata. Kawai ta faɗa ma haka ne domin ta zole ka.
A'a, kaga wallahi ba tsokanarsa nake ba, da gaske nake gaya ma. Wannan da kake gani shine amini na, shine abokin shawara na, shine dan uwana, shine yayana. Don haka ba ni da kamar shi. Shine idan yana son abu ina son sa, idan bana so baya so. Da na sanar da shi maganar ka ya aminta kuma ya biyo ni dan ya zo ya ganka. Don haka kaga duk abin da yake so ina so, duk wanda nake so kuma shi ma yana so.
Lallai gaskiya na ji daɗin hakan sosai, kuma zan kasance mai biyayya a gare shi da mutunta shi.
Ƙwarai kuwa.
Na yi matuƙar jin daɗi.
Ƙwarai kuwa.
Ki tausaya, daure ki tausaya.
Da kin san yadda nake son ki, da baki ba wa kowa damar kula ki ba.
Sanke ba shi da magani.
Da kin san yadda son ki yayi gini a zuciyata, da baki ba wa kowa damar ganin murmushin ki mai tsada ba.
Zuciyata tana ta bugu ke ce sanadi.
Son ki ƙaddara ne, ƙaunar ki jigo ne.
So sirrin zuciya,
Rayuwa da ke nasara ne, rashin ki asara ne.
so sirrin zuciya.
Ke ce a zuciyata, ke ce a cikin jinina, ke ce dukkanin motsi da kuma zirga-zirgana. Ke ce a zuciyar Al'amin, ke ce farin cikin shi, ke ce ƙuruciyata kuma ke ce girmana. Na yi kuskure, babu shakka na yi kuskure da na kasa bayyana wa Siyama girman soyayyar da nake mata a cikin raina. Zan iya jure komai, amma ban da ganinta tare da wani. Zuciyata za ta iya fashewa, ba zan iya rayuwa ba.
Akan ta sai shan wuya nake.
Yaya, ina matuƙar son Siyama, kuma ba na fatan wani abu ya raba ni da ita.
Bani jin zan iya rayuwa idan babu ke.
Na gani daga yanayin walwalarka da waɗannan ɗinka don na gani alama.
Walwala ba ta soma ba ma tukunna, sai lokacin da Allah ya sa na mallake ta, ta zama matata, ni kuma na zama mijinta. Yadi,
Kaina ne yake ciwo.
waya yanzu jikin ne?
Wallahi kaina ne yake mugun ciwo.
Gaskiya dai ya kamata ka nema magani ka sha. Ka nema magani ka sha saboda abin ya yi yawa.
Ba iya shan magani ba, har asibiti na je akan ciwon kana. Ban san menene yake jawo shi ba.
Yauwa kaga. Me kake kallo ne haka? Ok. Kana kallo na yanzu, idan na ce maka kallo na kake tuntuni ka sake baki ka sai ka ce shairi nake ma.
To ai shi kyakkyawan abu yana da daɗin kalla, kuma kowa yana da buƙatarsa, hallau kuma yana da buƙatar ya mallake sa.
Kai ko?
Ba wai haka ba ne ba. Ke kyakkyawa ce a duniyar kyawawa, mai ado a duniyar masu tsafta, hallau kuma son kowa ƙin wanda bai samu ba.
Za ka fara ko?
Ko na yi laifi ne?
A'a, har yanzu ba laifin da ka yi, domin kuwa ban ƙirƙiri kowane laifi ba a cikin zuciyata, domin zuciya da kaina duk ka mallake su. Kai, bara ma na faɗa ma. Farin ciki ita ce abokiyar rayuwata. Nishaɗi shine abokin firana, kuma ba don kowa ba don ka fa. Domin kuwa kai ne farin ciki na, kai ne ruhina, sannan kai ne sirrin zuciya.
Gaskiya kalamanki suna masifar saka ni nutsuwa. Matsawar zan kasance da wannan kalaman naki ina kasancewa da su a koda yaushe, Baƙin ciki ba zai taɓa samun gurbi a cikin zuciyata ba.
Har ka kashe min jiki.
Daure ke tausaya, san ke bashi da so ne sirrin zuciya. So sirrin zuciya. Na sha azaba, sanadi nake ban iya komai, hannu nake kama. Don Allah kar ki juya ba. Na rasa ya zan bayyana. Kullum kanki sai faman shan wuya nake so sirrin zuciya. So ne sirrin zuciya. Na aminta sai da ke ɗaya zan yi rayuwa.
Cizon katifa.
Tsanani wuya zana jure kishin ruwa. Azabtuwa ta so ke damuna.
Siyama ta zo neman ka ɗazu. Kuma ta daɗe a nan tana jiran ka. Ta ma kira wayar ka a rufe.
Caji na ne ya ƙare. Kuma wallahi ban ba da caji ba shine.
Alami. Amma dai baka gaya Siyama cewa kana son ta ba ko?
Ban gaya mata ba. Na ji zan gaya mata shine take gaya min ita ma tana da wanda take so.
To me yasa baka faɗa mata ba? Saboda wannan kawai? Wato kai ka ƙummace ranka yi ta ɓaci kenan. To ta zo zuwan da ta yi kuma zuwa ta yi ta gaya maka an sa mata rana.
Rana?
Ai kuwa wata ɗaya kuma kacal ba?
Wata ɗaya?
Alamin! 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 Inna lillahi wa Alamin!
Jiki alhamdulillah, kuma in Allah da za mu shawo matsalar abin da ke damun shi. In yana so ka biyo ni mu je ofis, akwai maganar da za mu. Ma Alhaji, da iya ka ba da abin shiga wannan yanayi.
Doctor, gaskiya hankali na tashi yake. Ka gaya mun me yake damun Alamin ne?
Sakamakon binciken da muka yi na likitoci, mun gane cewa akwai wasu abubuwa da guda uku da suke damun Al'amin. Na farko, sakamakon tunani da yake yi a koda yaushe ya sakar mai hawan jini, wanda yanzu haka jininsa na hauhawa har ya kai 230 over 100.
Inna lillahi inna ilaihi raji'un.
A sakamakon yawan tunani da yake, ba ya samun yin bacci, ya kai ga zuciyarsa tana bugawa fiye da yadda ake so.
La ilaha illallah.
A sannan Alhaji, akwai abin da ya sa a cikin zuciyarsa wanda yake matuƙar ƙauna. Wannan shi ne silar shigarsa wannan yanayi.
Yanzu me abin yi?
Alhaji, guri ya riga ya ƙure mana. Ko da mun ce za mu yi wani aiki yanzu ba zai amfani ba, saboda yanzu haka zuciyarsa tana kumbura fiye da yadda ake so. To ya kai ga za ta iya kumburin ma da ba zai yi ta sace ba.
Ya farka cikin mawuyacin hali.
What?
Cikin mawuyacin hali.
Nurse!
Kan san ki yanzu na yo nisa.
Sannu. To, gaskiya bai taɓa min hirar wata budurwa ba dai tun nake. Amma me saka tambaye na haka?
Gaskiya iya nazari na da na yi da binciken da na yi, akwai wacce yake so.
Gaskiya ni dai ban san wata da yake so ba.
Da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi tare.
Dole akwai wanda yake so. Ko da ko bai faɗa wa kowa ba, bai bayyana ma kowa ya ji ba. Saboda wannan halin da yake ciki, soyayya ce silar shigarsa. Kuma idan da za mu samu wacce yake so ɗin nan ta zo kusa da shi, ita kaɗai ce in ta zo zai iya samun salama a jikinsa ya samu sauƙi.
Amma abu ɗaya da sani, akwai wata ƙawa da yake da ita, ita ƙawar kusan al'amuran rayuwa gaba ɗaya tare suke yi. Ba mamaki tana da masaniya.
Ita ɗin ta za mu samu ganin ta?
Wannan ba abu ne mai wahala.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Al'amin.
Na sha, na sha, da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi tarayya. Ga hannu na ki kama, dan Allah karki juya baya. Na sha azaba, sanadi nake ban iya komai, hannu nake kama, dan Allah karki juya baya. Da ke kaɗai na saba,
Ya na ganki ana ai na yi tunanin kin tafi asibiti.
Anti, me ke faruwa?
Siyama, ba abin da yake faruwa. Ba komai.
Me yasa Al'amin ya liƙa hotunoni na a cikin ɗakinsa? Wani sirri ne kuke ɓoye min ke da Al'amin? Ki faɗa min don Allah me yake faruwa?
Siyama, mun yi magana da Al'amin, na mishi alkawari cewa ba zan faɗa kowa maganar da muka yi da shi ba. Shi yasa kika ji na ce ba komai. Amma kuma barin maganar matsala ne. Zai iya zama illa a rayuwar shi. Siyama, Al'amin ke yake so, ke ce muradin shi.
so sirrin zuciya.
Wani asibiti Al'amin yake? Wani asibiti?
Siyama!
Me yasa kake ɓoye min sirrin da ke cikin zuciyarka? To ka sani duk abin da kake ɓoye min na san da shi yanzu. Na yi bincike da kaina kuma na gane duk wani abin da yake faruwa da kai. Abin da yake faruwa ba. Me yasa Me yasa ba za ka sanar da ni abin da ke cikin zuciyarka ba? Me yasa za ka kushe min farin ciki na? Me yasa ba za ka sanar da ni abin da ke damunka ba?
Mace ce da ba ka fuskance ni ka gaya mana abin da kake ji a kaina ba.
Da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi tarayya. Ga hannu na ki kama, don Allah kar ki juya baya. Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke. Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke. Ba ta yadda zan iya moruwa idan babu ke. Komai zan na rayuwa ni yayi sai da ke. So sirrin zuciya, so ne sirrin zuciya, so sirrin zuciya, so sirrin zuciya. Na rasa ya zan bayyana. Kullum kanta sai faman shan wuya nake. Ki tausaya, daure ki tausaya. San ki ba shi da magani. Zuciyata tana ta bugu, ke ce sanadi. So sirrin zuciya. Ƙaunar ki nake fari zan zahirin so nake miki. Daure ni ma ki so na kar da ke bar ni, kin ji masoyiya.
Ƙaunar ka nake a raina, babu ranar da zan bari. Daure ni ma ka so ni kar da ka bar ni, ka ji masoyina.
Da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi tarayya. Hannu na ki kama, dan Allah kar ki juya baya. Koko na sun ki gashi hannu na na riƙe masoyiya. Karki ce za ki bar ni komai tsanani duk wuya.
Karkamin soyayyar da ke karya duk garkuwar jiki, wadda ke da wuyan furtawa ko da da gaji. Dan so kurma ne mai doɗa kunnuwa duka sai dai na ji. Nai roƙo gare ka ka tallafa min kar da in gaji. Ban san mene so ba, ban san ƙauna ba muradina. Ni ma kar da ka bar ni, komai tsanani wuya. Ha, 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 ha.
Na sha azaba, sanadi nake ban iya komai. Hannu nake kama mai sona na faɗa da mai jani jana maje, tunda da ke zan yi tarayya. Junan mu riƙe da ni da ke banda jayayya. Zuciya na baki kyauta, Masoyiyata, hasken idaniyata, kuma abar bata. Kan san ki yanzu na yo nisa.
Bani an baka sarrafa bakinka, kalamanka sun sani na daɗa ƙaunarka. Ka iya soyayya, lamarinka daban mamaki.
A gare ki da da'a hasken idaniya masoyiya, hasken idaniya. Allah kar ki juya baya.
Dokta, ni ce ya mace ba lafiya ga tana kan sauri dan Allah. Ina Siyama, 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 Siyama.
So sirrin zuciya, na rasa ya zan bayyana. Kullum kanta sai faman shan wuya nake ke tausaya.
Ku biyo ni ofis.
Daure ke tausaya. San ke ba shi da magani. Zuciyata tana ta bugu ke ce sanadi.
To, Alhaji, wannan abin nasu al'amarin ya girmama fiye da tunanin kowa.
So sirrin zuciya.
Kuma suna buƙatar junansu, sannan suna buƙatar farin cikin kansu. Kuma su ne dai farin cikin kansu, su ne maganin damuwar kansu. To ni a iya shawara ta da tunanina, tunda Allah ya sa dukansu zuri'arku ne, to abin da ya fi shine ku koma ku zauna da su a gida, ku tattauna da su, ku yi shawara mai kyau inda yiwuwa ku aura musu junansu.
Ba damuwa, doctor, in Allah ya da hakan za a yi.
So sirrin zuciya,
Wannan shi kaɗai ne maganin damuwarsu.
na rasa ya zan bayyana.
Kun ji dai yadda wannan al'amari ya kasance kenan.
Kullum kanta sai faman shan wuya.
Haka Allah ya tsara shi, babu wani wanda ke da ikon canja shi. Wannan shine dalilin da yasa na ce ya kamata mu zauna gaba ɗayan mu mu yi shawara akan yadda za a ɓullo al'amarin nan, saboda yaran nan suna cikin damuwa, suna buƙatar agaji a rayuwarsu.
Wannan haka yake, banda ma abin yaro me na ɓoye abin da yake ran shi. Yanzu ga sirrin zuciya nan ya fito fili. Zurfin ciki mugun ciwo ne domin yana haifar da matsala.
Wannan abu akwai sarƙaƙiya a cikin wannan al'amari.
Na tausaya ƙwarai da gaske. Na daɗe ban yi karo da labari da ya taɓa zuciya ba irin wannan. A Sani ɗana ne kuma yana bin umarni na yadda ya kamata ƙwarai da gaske. Ya yi kuma ƙoƙarin ya auri Siyama, to amma da yake ka san shi Ubangiji yana yin abin da ba mutum ne yake yi ba. Saboda haka labari ya sha bamban, abin bai faru ba. Ƙaddara ta riga fata.
Sirrin zuciya,
Na haƙura da Siyama.
na rasa ya zan bayyana. Kullum kanta sai faman shan wuya
Ba haka za a yi ba. Ba haka za a yi ba.
nake ke tausaya. Daure ke tausaya. San ke ba shi da magani.
Ba zai yiwu na raba ka da Siyama ba, Sani.
Zuciyata tana ta bugu ke ce
Ba zai yiwu na cusa baƙin ciki a cikin zuciyarka ba. Siyama ta kace.
Na ban ma ita.
So sirrin zuciya, na rasa ya zan bayyana. Kullum akan ta sai
Za ka iya kwashe tsawon shekaru kana soyayya da yarinya, amma cikin wasu awanni wani zai zo ya aure ta. Soyayya da ni da ita ne kawai kaddara,
daure ke tausaya.
amma kai ne kaddara aurenta.
San ki ba shi da magani, zuciyata tana sanadi.
Kada ka juya wa soyayya baya, domin a zuciyar Siyama kana da matuƙar kima.
Na gode abokina. Kai min kyauta mafi girma a rayuwata. Ko yanzu na faɗi na mutu burina ya cika. Na sauke nauyin da yake damuna a zuciyata. Wacce nake yi domin ta. Ta san abin da nake. Sai dai ba zan yi ba.
Don Allah ka aure ta, domin hakan zai samar da farin ciki a cikin zuciyarka. Na amince maka ka aure ta.
Ina da dalilin da na bar shi a zuciyata da yake a matsayin sirrin zuciyata. Anti, sirrin da na ce miki lokaci yayi zan gaya muku. Wannan shine lokacin da zan sanar da ku. Zan bayyana muku abin da yake cikin zuciyata domin ku yi min adalci. Kada ku kalle ni a matsayin wanda yi wa soyayya butulci. Ina fama da ciwon kansa ne. Na bar wa kaina ne, babu wanda ya sani. Daga ni sai Dr. Nasir.
Alamu,
Ina jin ka, Dakta.
kana da wata cuta a jikinka.
Wace iri ce, Dakta?
Kana da ƙaramar cutar kansa wacce ita ce take rikida ta zama chronic, daga ƙarshe kuma ta kai mutum ga mutuwa.
What?
Yes, of course. Amma kai taka jaririya ce, ba ta riga ta girma ba. Idan har za ka bi ƙa'ida ka dinga shan magungunan nan na tsawon shekara 2, to za ka iya warkewa ba tare da wani ya san ka taɓa yin ta ba ma, ko wani ya san ka yi ciwon.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alamun kar ka damu, taka har yanzu jaririya ce, ba ta riga ta girma ba. Kuma abin da nake so ka sani shine ba wai cutar kansa ke kashe mutum ba. Yawan jimanta mai da ake da kuma fargabarta da sa ta are shi yake kashe mutum. Saboda haka daure ka bi ƙa'ida ta shan maganin da na gaya ma tsawon shekara 2, in Allah da za ka rabu da ita. Za ka iya warkewa.
Wannan shine dalilin da yasa na ɓoye kowa sirri. Anti, wannan shine sirri na biyu. Na ce miki dan lokaci yayi zan sanar da ke. Siyama, wannan shine dalilin da yasa na ƙi bayyana miki soyayyata. Siyama, wannan shine dalilin da yasa na ƙi bayyana miki soyayyata. Saboda a lokacin likita ya bani tabbacin idan na yi shekara 2 ina shan wannan magani zan warke. Da shekara 2 ta cika, ranar da na koma gurinsa ya yi daidai da ranar da anti ta sanar da ku an sa ranar ɗaurin auren ku. Saboda ba na so na aure ki kuma na cuce ki na mutu na baki kina ƙaramar yarinya. Shi yasa na jinkirta gaya miki har zuwa lokacin da na koma gurinsa. Bayan na je ne yake sanar da ni cewa
Alamu, ka yi haƙuri da abin da zan faɗa ma. A iya binciken da ne gaba ɗaya cutar nan maganin da ka sha tsawon shekara 2 bai amfane ka ba ko kaɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tabbas ciwon ka ya tsananta, a koda yaushe ya hawa yake, ba raguwa yake ba.
Dakta, me kake so ka ce mu? Kai ne muka ce idan ni amfani da maganin nan na shekara 2 zan samu sauƙi.
To alamin iya abin da zan iya ma kenan, ban da abin da zan yi wanda ya wuce haka. Ita cuta daga gani Allah ne ke ɗora mutum ita, kuma idan ya ɗora ma ba wanda ya isa ya cire ma ita in ba shi ba. To ba ni da wani abin da zan iya ma wanda ya wuce haka. Sannan kuma a iya tunanina, dokokin da na baka na ciye-ciye da abubuwan da za ka rinka amfani da su, da alamun baka wani ƙa'ida. Akwai abubuwan da na gaya ma dole sai ka nisance su, ka daina amfani da su, ka daina cin su. Na faɗa ma cewa duk abin da yake da protein sosai a jikinsa sai ka daina cinsa. Za ka daina cin abin da yake da gishiri ko siga a jikinsa.
So sirrin zuciya, so ne sirrin zuciya, so sirrin zuciya, so sirrin zuciya.
Sani, ina roƙonka don Allah, don Annabi, ka riƙe Siyama amana, ka tabbatar ka cika mata burinta, duk abin da take so a rayuwa ki tabbatar ka cika mata shi. Wannan shine roƙon da alfarmar da nake nema a gurinka. Sannan ko bayan raina, ina roƙon kada ku manta da ni. Sannan kada ku yarda ku ajiye tarihin soyayya, saboda tarihin soyayya abu ne mara kyau. Kada ku taɓa yadda, ku tabbatar kun rayu domin junanku, ku tabbatar kun rayu domin junanku. Ina roƙonku kada ku kashe soyayyarku, ku yi ƙoƙarin ku raya ta. Sannan daga ƙarshe, sannan akwai wata alfarma da nake nema a gurin ku gabaki ɗaya. Likita ya sanar da ni cewa ba zan wuce sati 2 ba. Ina roƙonku da a sa bikin na a yi shi a cikin wannan lokacin. Ina son a yi bikin nan kafin na mutu.
So sirrin zuciya,
Sannan ina roƙonku a gurin bikin na so ba ni dama da yi haka a gurin.
Hakan za a yi, Allah ya yarda. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Aure na so da ƙauna ne, mi murna bikin masoya ne, kuma wannan auren na ƙauna ne. Rabi'at Momi Uwaisu ne ango, Ahmad Uwaisu ango mijin amarya. Dole murna ta wani ma na nuna, Rabi'a amarya ki zo ki yo murna. Wai su kai mata ka taso ka nuna, bikin dangi ne bikin masoya ne. Sani martaba dole in kiɗina na auren sunna. Amarya.
Lokaci ya yi aure na soyayya da daɗi.
Ahmadu Uwaisu ka wurin momi ta zama amarya.
Rabi'at Momi aure na soyayya kunyo.
Me bana kara bana Allah mamallaki na, waƙar Mumi Uwaisu suna na ko ba shi buya, dangi maza da mata sun zai murnar amarya. Taron ga kunga yayi taro, mumi amarya ce, a mata Uwaisu kayo dacen amarya. Bikin hali da tarbiyya kun dace da juna, mai ilimi na addini sannan ga biyayya. Amarya momi kin yi dacen ango, na tabbata gare ki zai zama jigo, sannan ya zamo. So sirrin zuciya, so sirrin zuciya,
Za ka dawo
na saya zan bayyana. Kullum kanta sai faman shan wuya nake, ke tausaya,
Al'amin.
daure ke tausaya. San ke ba shi da magani, zuciyata tana ta bugu ke ce sanadi.
Me kake so? Al'amin. Al'amin.
So sirrin zuciya, so sirrin zuciya.
Sannu. Al'amin. Sannu. Ya yi bacci. Ya yi bacci. Me kake yi, likita? Me kake yi?
To Alhaji, sai dai a yi haƙuri fa. Dukkan mai rai dole sai ya ɗanɗana zafin mutuwa.
So sirrin zuciya,
Shi dai wannan Allah ya karɓi abinsa.
Dakta, me kake yi miki?
Sai dai ku yi haƙuri.
so sirrin zuciya, so sirrin zuciya,
Kar ka tafi ka bar ni. Wallahi ina son shi.
so sirrin zuciya.
Wallahi ina son shi. Ana likita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na rasa ya zan bayyana,
Ana ka tashi. Wallahi baba. Wallahi ba mutuwa ya ba, wallahi bacci yake yi.
kullum kanki sai faman shan wuya nake. So sirrin zuciya, so ne sirrin zuciya.